بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أسعد النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallon mu, sannunmu da haɗuwa a wata sabon halka, wato halka ta 10 kenan cikin jerin gwanan halkokin da muke gabatarwa a cikin asiran nabawiyya, ɓangaren da ya shafi mu'amalolin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ana biye da mu, mun karkare bayananmu akan yadda Annabi sallam yake mu'amalantar musulmai masu sabo ko wanda suka samu zamiya a cikin alaƙarsu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda za mu ganin daga cikin tuwasun mu'amalarsa da wanda suka saba wa Allah shine baya la'antarsu, baya tsine musu ko kuma ya zage su. Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake ba da labari, ya ce an zo da wani a cikin maye a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallam ya yi umarni aka dake shi. Ya ce a cikin akwai wanda ya dake shi da hannu, akwai wanda ya dake shi da takalminsa, akwai wanda ya dake shi da tufafinsa. Bayan mutumin an gama dukansa ya tafi, sai wani cikin sahabbai sai ya ce, kai wannan mutumin, kamar ka ce kai cansa, Allah ya sake kunyata shi, kai wannan mutumin Allah da ya kunyata shi. Magana dai wadda take kamar tana taɓa mutuncin mutumin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam anan ya faɗi wannan hadisin, ya ce la takunu auna shaitani ala akhikum, kada ku kasance masu taimakon shaidan akan yan uwanku. Kasancewar to sai ya zama abin da Hausa suke cewa ga mari ga tsinka jaka. Ya yi laifi bisa zamiya, an zo an masa hukunci kuma a bi shi da zagi, to gobe ina ake so ya sa ransa? Kaga ƙarshen ba wasa ba sai ya ƙyale su manzo Allah sallam ya tafi wurin waɗanda suke shaye-shaye, kaga an yi asararsa. Ya zo a wurin Imam Abu Dawud, Annabi sallam ya ce kakkace haka, walakin qulu, abinda ya kamata ku ce Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta masa, Allahumma arhamhu, Allah ka tausaya mai. Al-Albani ya inganta wannan. Waccan riwaya kuma tana cikin Bukhari. Shine malamai suka ce wannan hadisin yana gwada cewa an hana a dinga tsinewa ko a dinga zagin mai saɓan Allah ko a dinga mai addu'a ta tsinuwa ana cewa Allah ya nisanta shi da rahmar Allah. Ya zo a cikin lafazin hadisin can da ya wuce, la tal'anuhu, kada ku tsine mai, fa wallahi ma alimtu illa annahu yuhibbu Allah wa rasula. Annabi sallam da kansa yake cewa, yace ni a iya sani na yana son Allah da manzo. To dan Allah, bawan Allah, ya zaka yi da wannan? Yana son Allah da manzo, amma sai dai shedan kuma ya rinjaye shi, wani dalili ya sa kuma ya samu zamiya. To shikenan sai a ce masa ba shi da rabo a wurin Allah maɗaukakin sarki? Ba haka lissafin yake ba. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ƙarƙashin wannan hadisin sai yake cewa wannan hani ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kada ka kalli wani ka ce wani Allah ya tsine maka. Ya ce musamman ma idan ya kasance yana yawaita shan giya. Ya ce domin gashi abin da ya faru a wannan hadisin kenan, Annabi sallam ya ce kada a tsine mai domin yana son Allah da manzo. Ma'ana wanda ke son Allah da manzo bai cancanta a tsine mai ba. Tare da cewa gashi a wasu dalilan Allah an ci mashayin giya. Wannan sai ya gwada cewa za ka iya cewa ka Allah wadaran mashayin giya, Allah ya tsine wa mashayin giya, ko Allah ya tsine wa mazinaci, amma ka kira suna ka ce wane ɗan wane Allah ya tsine maka, an hana mu wannan. Bai halatta, shi ake kira la'nul mu'ayyan, bai kamata ba. Domin dalili yana son Allah yana son manzo. To kuma duk wani mumini ai dole ne ya so Allah da manzo, ko da kwa imanin nasa ya yi rauni. ‘Yan uwa masu albarka, da wannan ne muka karkare magana akan wato mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da masu saɓan Allah. A gurguje ina so in ce ya kamata mu yi la'akari a cikin unguwanninmu da kuma jiharmu da ƙananun hukumominmu. Akwai waɗanda suka samu zamiya suka faɗa harkar shaye-shaye, harkar karuwanci, harkar daba, harkar kaza. To a inda aka ci gaba akwai sentoci da ake buɗewa kuma a kula da su, a kashe kuɗi matuƙa domin a ceto su. Domin kan mu mance su ma fa ɓangare ne namu, su ma sassa ne na rayuwa. To idan aka rasa su wannan sassan akwai matsala, musamman ma idan suka kasance wato in suka kasance matasa ne Ko 'yan mata ne, wanda waɗannan su ne manyan gobe. Idan aka yi asarar su, to an yi asarar wani rukuni mai matuƙar muhimmanci na cikin al'umma. Allah ya ba wa gwamnatocinmu ikon wato da hali da dama su samu su yi wannan, sannan kuma mu kanmu ɗin mu taimaka da abin da za mu iya. ‘Yan uwa masu albarka, yaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yin mu'amala da mata, kasancewa su tubalin gina al'umma, wanda wannan wani ɓangare ne wanda a cikin sirarsa shi ma an waiwaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a cikin dukkanin kirki da kyautatawa ga mata, yana mu'amalanta su a matsayin su ma mutane ne kuma suna da matuƙar amfani. Abin da ke tabbatar da haka, na farko, kaga musamman ya ba da wasici na alkhairi game da su, a kula da su, a kiyaye haƙoƙinsu. Ya zo a hadisin Amr ɗan Ahwas yake cewa na halarci Hajjatul Wada tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yabo, yayi kirari, ya gode wa Allah, yayi wa'azi, ya tunatar da mu lahira, ya tunatar da mu girman Allah maɗaukakin sarki. Daga cikin abin da ya ce, ala wastausu bin nisa'i khaira, ku faɗaka ku ji, ku riƙi wasici na da dukkanin alkhairi, ku kula da mata, ku kula da mata. Hadisin Tirmidhi wanda ya inganta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaddara mata, yana girmama su, kuma sannan yana lissafa su a matsayin kanwa uwar gami wadda in babu su babu gida, in babu su al'umma ta samu matsala. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ai Annabi sallam ya ce inna an-nisa'u shaqa'iqur rijal, ai mata 'yan uwan maza ne, ma'ana abokan rayuwarsu ne. In an samu waɗannan za a samu wannan, ba tare da waɗannan ba waɗannan ba za su cika ba. Hadisin Tirmidhi da Abu Dawud da sanadi mai inganci wanda Albani ya inganta shi. Shine aka fassara shaqa'iq da nadha'ir da amthal a wurin ɗabi'u, a wurin halayya, kai ka ce an ƙirƙiro su daga cikin maza. To shi yasa za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wurin karɓar goyon bayansu, yana karɓar goyon bayansu ta hanyar simai magana shi ma ya musu, ba ta hanyar gaisawa ba kamar yadda yake yi da maza. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce muminai mata, muminai idan suka yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana jarraba su da faɗin Allah da ya ce, ya kai wannan annabi, idan muminai mata suka zo suna masu hijira, famtahinuhun, to ku jarrabe su ku ga da gaske din sun yi imani. Allah shi ya fi sanin imanin nasu. Ya ce in kun san sun yi imani, kar ku sake ku mai da su ga kafirai, domin mace mumina ba ta halatta ga kafiri, kuma kafiri bai halatta ba ga mumina. Har zuwa ƙarshen ayar. Nana Aisha take cewa idan suka tabbatar da wannan imanin, to shikenan jarrabawa da za a yi musu ta tabbata. To manzo sallam ya kasance in suka tabbata sun yi imani. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa wallahi tafin hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa taɓa tafin hannun wata mace ba in ba matarsa ba. Ya kasance yana mubaya'a da mata ta hanyar magana. Mun yi maka mubaya'a, na karɓa. Sai ya ce musu ku tafi. Tana faɗa a wani lafazin, bai taɓa yin wani abu ba sama da ya ce qad baya'tukunna, ne muku mubaya'a. Ta ce da magana yake yi, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Ma'ana kenan za mu fahimci cewa mace tana da muhimmancin da za a shigar da ita har cikin lamarin abin da ya shafi shugabanci ta fuskar a karɓi goyon bayanta, a ji ra'ayinta. Ita ɗin ba ta yin jagorancin, amma za ta nuna goyon baya, kuma za a karɓi lamarinta, kuma za a kula da ita, ita ma za a dama da ita ta san me ake ciki. Saɓanin yadda ake wa maza a yi musafaha da su. Wanda daga cikin mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tausasawa macen. Yana musu mu'amala da rahma da jin ƙai da tausayi da soyayya. Yana bin su a hankali domin suna da rauni. Da abin da yake da rauni kuma yana buƙata a kula da shi kulawa ta musamman. Har ma Annabi sallam yana siffanta su da ƙarura, ‘yar kwalba wadda ake sanya turare ko tangaran. Kaga abu ne wanda ake alkinta shi. Idan aka yi wasa da shi sai ya fashe a yi asararsa. Idan aka alkinta shi kuma sai a ci gajiyar abin da ke cikinsa. To haka ma mace take.
Sayyidina Anas, Allah ya ƙara mai yadda, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗaya daga cikin tafiye-tafiyen da yana da wani yaro da ake kiransa Anjasha. Shi Anjasha ya ƙware wurin wato yadda yake yin busa da kara na busa har ma ya nishaɗantar da wato raƙuma da kuma dawaki da ake tafiya da su. To shine a lokacin sai yake yin wani busa, sai raƙuman sai suke yin sauri, suke zambarwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai yake ce mai: "Ya Anjasha," ya ce, "Ya kai Anjasha, ruwaidaka sauƙan bil qawarir," a lafazin rifqan bil qawarir. Ya ce ka ba a hankali, ka ba a sannu sannu, kada ka zaburar da su wa'annan raƙuman, ka yi ka ba a sannu sannu saboda akwai kayan aras, ma'ana lallaɓa su ake, ba a so su fashe. Hadisin Bukhari kenan. Alƙawarir a nan yana nufin annisa. An siffanta su da ƙawarir saboda su ma alkinta su ake, suna da latafa, suna da riƙa, suna da dha'ful bunya, kai har a wurin ƙarfi na jiki da zuciya ai ba kamar me namiji suke ba. Kamar yadda Allah ya ce: "Walaysa dhakaru kal untha," namiji ba kamar mace yake ba. Namiji an san shi da ƙarfi da ƙwari da kaushi, mace an santa da laushi da rauni da abin nan. To za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin yabo ga wanda ya cancanci yabo a cikin mata. Ya kasance wato baya sanya su su tsani kansu ko su dinga jin ba a buƙatar su, kamar yadda za mu ga wasu al'adu a yanzu na 'yan duniya. Macen akwai abubuwan da za a nuna ba a buƙatar ta, ba a buƙatar ra'ayinta, za a wofintar da ita, ana nuna mata ita koma baya ce. Ba haka tsarin yake ba a wurin addini. Shi manza Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana nuna muhimmancinsu. Ya taɓa yin yabo ga matan Ƙuraishawa, ya ce su ne mafi alkhairin matan da suka hau raƙumi, sannan kuma su ne mafi alkhairin matan da suka hau raƙumi su ne matan Ƙuraishawa, sannan kuma mafi tausayi ga yara su ne matan Ƙuraishawa yayin da yara suke ƙanana, mafi kula da mazaje su ne matan Ƙuraishawa, suna kula da mazajensu. Kalli wata jinjina da cire tuta da ya musu. Na farko, sun iya hawan doki ko raƙumi. Na biyu, sun iya ririta miji. Na uku, sun iya tarairayan miji, sun iya kula da kuma yaro. Wannan hadisin yana nuna fifikon matan Ƙuraishawa a kan ragowar matan Larabawa, ballantana kuma matan da ba waɗannan ba. Amma a tare da haka, ke da ba Balarabiya ba, za ki ciri cewa ki sani kina samun kambu a wurin mijinki, ana cira miki tuta gwargwadon yadda kike kyautata mai. Kuma kada ki damu da cewa ya ce na gode ko ban gode ba, wannan ruwansa ne. Ki kyautata, Allah zai yaba miki. Kuma wannan kyautayin da kike yi, to aniyar ki za ta bi ki, insha Allah za ki tsinta tun a nan duniya kafin gobe alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kwadaitar da mata su yawaita ambatan Allah. An rawaito daga wata sahabiya ana kiranta Yusaira, ta kasance cikin wanda suka yi hijira zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Take cewa Annabi sallam ya gaya mana, yake cewa: "Ya ku mata, ku yawaita tasbihi, ku yawaita hailala, ku yawaita girmama Allah maɗaukakin sarki, kuma ku dinga lissafawa da 'yan yatsunku, domin Allah zai tambaye 'yan yatsu, kuma Allah zai sa su furta, ya yi musu baki su yi magana. Kada ku rafkana ku mance rahmar Allah maɗaukakin sarki." Wanda da wannan ne malamai suke cewa ko shakka babu mutum ya ambaci Allah ya yi tasbihi da hannayensa, wannan shine ya fi, domin me ya rabauta da wannan falalar, musamman ma tasbihi wanda yake muƙayyad, an iyakance na bayan salloli wanda ake kafin a yi bacci. Amma idan tasbihi ne mutlaq, to wasu daga cikin malamai suna ganin baya daga cikin bida'a dan kayi amfani da wani abu da zaka lissafa, domin kana so ka yi da yawa, kana so ka yi 1000, kana so ka yi 10,000, kana so ka yi kaza ko wani abu da ya kamaci wannan. Wallahu ta'ala alam. Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mu'amalantar mata ta fuskar ya karɓi kyauta in suka kawo. Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure, ya angwance, ya tare da iyalansa, sai mahaifiyarsa Ummu Sulaim sai ta ce: "Ba ka ganin ya kamata a ce mun bawa Annabi sallam kyauta?" Sai Sayyidina Anas ya ce: "Ba laifi in kika yi haka."
Ya ce sai na ga babata ta je ta sami da busasshen dabino da cikui da kuma wani kamar mai mai haka, sai ta haɗa su, ta cakuɗa su, ta yi abincin Laraba da ake kiransa haisa, sai ta zuba a wani mazubi, sai ta kawo, ta ba wa Anas, ta ce ka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas ya ce na tafi da wannan abinci, ina zuwa na yi sallama, Annabi sallam ya fito, na ce mahaifiyata tana gaishe ka, inna ummi tuqri'uka salam, mahaifiyata tana gaishe ka, tana cewa wannan naka ne, kyauta ce daga wurinmu, amma ba shi da yawa, a karɓa da haƙuri. Annabi sallam ya karɓa, ya ce to aje. Ya ce Anas, je ka kira min da wane da wane da wane. Ya ce ya ambaci sunayen wasu sahabbai, ya ce kai duk wanda ma ka haɗa shi ka ce ya zo. Anas ya je ya ce Annabi sallam yana kiranka, wane, Annabi sallam yana kiranka. Yana zuwa yana ta abin nan. Ya ce da na dawo sai na ga dai an kusa kaiwa mutum 30. Ya ce da na zo sai na ga gida ya cika maƙil, nan inda Ahlus suffa suke cikin masallacinsa ya cika maƙil, can ma gida ya cika maƙil. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Anas, kawo wannan mazubin. Ya ce da na kawo sai na ga Annabi sallam ya sanya hannunsa a cikin wannan haisa ɗin, sai na ga ya yi magana, ban san me ya ce ba, yana yin, sai na ga yana kiran mutum goma goma, sai ya ce mutum 10 su shigo, in suka ci sai su tafi, mutum 10 su shigo, in suka ci sai su tafi. Annabi sallam ya ce duk wanda ya shigo ya ci gabansa, ma'ana kai ya ci gaban wani. Sayyidina Anas ya ce wallahi sai da suka ci duk suka ƙoshi. Ya ce ba wanda ya fita a cikin waɗannan face sai da ya fita a ƙoshi, kamar yadda duk wanda ya shigo ya samu ya ci. To a nan gurin bayan kowa ya ci ya gimtse, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Anas, ɗauke wannan kwano. Ya ce da na ɗauke, ya ce sai na kasa ganewa yaushe abincin ya fi yawa ne, kafin na ajiye ne ko bayan na ɗauke. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin mai tsaho. Malamai suka ce wannan hadisin yana tabbatar da mu'ujizar yawaitar abinci sanadiyya albarka da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga anan zamu ga mace ce ta kawo kyautar kuma aka bayar. Da sau da yawa zaka ga wani a cikin mu yayi aure, amma mawadatan cikin mu sai su share, wanda da za su iya ɗan haɗa masa 'yan walima, shi kuma ɗan kuɗin da yake da shi ya alkinta shi su ci shi da matarsa. Yana daga cikin mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mata shine marar lafiya a ciki wadda ake da alaka da ita yana zuwa ya gaishe ta, yana yin dubiya. Sayyidina Jabir dan Abdullah, Allah ya yarda da su, ya ce Annabi sallam ya je wurin Ummu Sa'ib, sai ya ganta tana rawar ɗari tana makyarkyata. Ya ce Ummu Sa'ib, me ya faru? Sai ta ce ya Rasulullah, zazzaɓi ne, kada Allah ya yi wa zazzaɓi albarka, irin ka ce zazzaɓi bai yi ba. Sai Annabi sallam ya ce ki daina cewa haka. Ya ce kakki zagi zazzaɓi, domin zazzaɓi yana tafiyar da zunubin ɗan adam, kamar yadda ziga-zigi idan aka sa ƙarfe ana hura wutar da ake yin ƙira, to yana tafi da dattin da ya ɗamfara da tsatsa da ta ɗamfara da ƙarfa. Imam Muslim ya rawaito wannan. Ummul Ala ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gaishe ni bani da lafiya. Sai ya ce albishirinki yake Ummul Ala, hakika rashin lafiyar da musulmi yake yi na tafiyan masa da zunuban da ya aikata, kamar yadda wuta ke tafiyar da dattin da ya ɗamfaru a jikin zinare da azurfa. To kaga nan in ka tattara sai kaga yana kasancewa kusa da su, yana shiga lamarinsu, domin kana so ka canja mutum kai tasiri a rayuwarsa, kana buƙatar ka shiga lamarinsa. Yau ko mutumin banza ne yake shiga lamarin wani, to sai kaga yayi tasiri a cikin rayuwarsa. Haka na in kai mutumin kirki ne, ka dinga shiga cikin lamarin wanda kake so ka canja ka tasirantu da shi, to sai ya zamto cewa kana da tasiri a cikin rayuwarsa, ko da tasirin ba mai yawa ba ne, maimakon a ce kwata-kwata ma baka da wani tasiri a tare da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wurin mu'amalarsa da masu shekaru, mu'amala ce ta musamman ta girmamawa da tausayi, mu'amala ce ta kulawa, ta kyautata zamantakewa, domin masu shekaru sun cancanta a yi musu haka, suna da rauni. Manzo sallam yana cewa babu wani da ya kai matsayi da darajar wani a cikin musulunci sama da muminin da Allah ya mai tsawon shekaru a cikin musulunci, yake ta yin tasbihi, yake yin takbiri, yake yin hailala. Imamu Ahmad ya rawaito wannan, Mala Albani ya inganta shi. Manzo salam yana cewa mafi alkhairun ku wanda shekarunsa suka tsawaita, aikinsa kuma ya kyautata. Hadisin Imamul Hakim, Albani ya inganta shi.
Sayyidina Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wani dattijo mai shekaru ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga mutane sun yi nauyin jiki ba su buɗa masa ba yadda zai shiga ya samu guri. A lokacin sai Annabi sallam yake faɗar wannan hadisin, yake cewa duk wanda bai tausaya wa ƙaramin mu ba kuma bai san daraja ko haƙƙin babban mu ba, baya tare da mu, baya kan koyarwar mu, ya saba mana, ba zai zama yana da makoma irin tamu ba. A wata riwayar ya ce wanda baya tausayin na ƙasa kuma bai san darajar na sama ba, bai san haƙƙinsa ba, baya daga cikinmu. Hadisin Abu Dawud, Mala Albani ya inganta shi. Shi yasa sahabbai suke ƙaddara masu shekaru. Alhafiz Ibn Kathir yana faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya daga Talha dan Ubaidillah, yake cewa Sayyidina Umar radiyallahu an ya kasance cikin dare sai ya dinga shiga wani gida na Madina. Wata rana sai Talha dan Ubaidillah ya ce bari safiya ta zan je in game a gidan nan. Da ya shiga sai ya tadda wata dattijuwa tsohuwa ta makance, tana zaune ma musaka ba ta iya kanta komai. Sai yake tambayar ta, ya ce na ga wani yana shigowa cikin dare, me yake miki? Ta ce ai yana zuwa ya hidimta min ne, ya kawo min abinci, abin sha, datti da ƙazanta da take gidan kuma ya share ya tafi. Allahu akbar. Umar ya kyautata wa tsohuwa a matsayinsa na shugaban ƙasa, a matsayinsa na shugaban duniya a wannan lokacin, jagoran musulmai baki ɗaya, amirul mu'minin. To kaga matar da kanta ta ce innahu ya ta'ahaduni muddata kaza, ai ba yau ya fara ba ko jiya, ya daɗe tsawon lokaci. Ya'tini bima yuslihuni, duk abin da nake buƙata yake kawo mun, wa yukhriju anni al'adha, duk wata kazanta kuma sai ya fita mun. To dan haka yana cikin mu'amalolin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaddara masu shekaru da ƙoƙarin gaggawa wurin ka je wurin su kafin su zo wurinka, ƙoƙarin ka gaishe su kafin su gaishe ka, kai musu sallama kafin su yi maka sallama. Annabi sallam ya kasance yana girmama su saboda raunin su, yana gaggawa zuwa gare su. Shi yasa lokacin da ya buɗe Makka, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo da babansa Sayyidina Abu Quhafa, lokacin bai musulunta ba. Annabi sallam yana ganin sa ya tashi ya ce ina ma da ka bar dattijo mu je mu same shi. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, ai kai ya cancanta ya zo wurinka, ba kai ne za ka je wurinsa ba. Allahu akbar. Ka ji sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kamar yana cewa in shi yana da shekaru to kai kuma kana da manzanci da annabta, da haka kai ake zuwa wurinka, ba kai kake zuwa wurin wanda bai musulunta ba. Manzo Allah sallam ya girmama baban Sayyidina Abubakar, ya zaunar da shi a gabansa, har ma ya shafa kirjinsa ya ce masa dattijo ka musulunta. Shine Sayyidina Abu Quhafa Allah ya kara masa yadda ya musulunta. Hadisin da ya zo cikin Musnad al-Imam Ahmad da sanadi mai inganci. To kaga za mu ga cewa wato manya suna buƙatar kulawa, suna buƙatar wanda yake kusa da su, musamman ma idan manyan suka kasance iyaye ne. Yau sau da yawa yanzu iyaye suna koka cewa ‘ya'yayensu da suka yi wahala a kansu suna gudunsu, saboda suna gudun wai kada wai su dame su da buƙatu, suna ganin suna takura musu. Alhalin ka wanzu ma iyayenka ka riske su da girma, wannan wata ni'ima ce da baiwa wadda ka bincika unguwarku ko layinku ko cikin abokanka, mutum nawa Allah ya musu wannan baiwar. Akwai wanda sun samu duniya, sun samu alkhairi, amma sai dai Allah ya tauye musu jin daɗin wannan abin da suka samu, saboda suna yin kuka cewa ina ma da mahaifina yana nan ne masa kaza, ina ma da mahaifiyata tana nan ne mata kaza. Sun ci nasarori a rayuwa, amma ba su da wanda za su gaya wa, ba su da wanda za su nuna wa. Da haka wanda Allah ya mai wannan ni'imar ya alkinta ta, ya kula da iyayensa daidai gwargwadon yadda zai iya. Kuma shi yasa ma idan an tashi wata sabga to an fi so a gabatar da masu shekaru akan wanda ba su da shekaru. Misali a wurin zance, mun san kissar wanda aka kashe shi a Khaibar, kissar Huwayisa da Muhayyisa, wanda da aka zo za a yi magana, Abdurrahman dan Sahal, mun san kissa ɗaya daga cikinsu ya tashi zai magana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabbir kabbir, ka bari wanda ya fi ka girma ya magana, ma'ana ka gabatar da wanda ya fi ka shekaru, domin shi ta yaro kullum kyau take yi ba ta karko, amma babba shine yake da zurfin tunani, ya gaje ya gaiwa, yana da gogewa, in dai ba babban kwabo ba ne ana sa ran zai yi abin da ake buƙata. Shi kwa yaro akwai garaje, akwai gafin gauranta a tattare da shi, da haka sai kaga abubuwan da yake hauka hauka hankali hankali. Shi yasa ma aka ce ƙuruci dangin hauka. Ana so idan an zo za a ba da abu, a fara bawa masu shekaru, sannan kuma sai a ba wanda ba su kai su ba.
Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mai yadda, yake cewa na yi mafarki gashi ina yin aswaki, sai na ga wasu mutum biyu, ɗaya ya fusge ni ya ja ni, ɗaya ya girmi ɗaya. Ya ce da na tashi sai na miƙa aswakin ga ƙaramin, ina ganin shi ne ƙarami, shi ya cancanta a tausayawa. Ya ce sai na ji an ce min kabbir, ka ba wa babban. Ya ce fadafa'tu ila akbari, sai na ba wanda yake mai shekaru. Imam Muslim ya rawaito wannan. Haka na idan ruwa ne ka zo za ka raba, za ka bayar, ko abinci ko abin sha, ka fara da wanda yake babba sannan ka ba wa ƙarami. Sai dai idan shi babban ne ya ba da dama ya sarayar da haƙƙinsa, ya ce a gabatar da ƙaramin, to sai a gabatar da shi. Domin hadisin Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallam ya kasance idan zai shayar da ruwa ko za a shayar da ruwa a gabansa yana cewa ibda'u bil kabir, ku fara da babban, ko kuma ya ce bil akabir, ku fara da wanda suke manyan. Abu Ya'la al-Mawsili ya rawaito wannan hadisin. Ibnu Hajar ya ce sanadin wannan hadisi yana da ƙarfi. ‘Yan uwa masu albarka, da wannan ne muka karkare bayani akan wato mu'amalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda suke masu shekaru, wanda a nan ne muke ganin cewa akwai buƙatar a cikin al'ummanmu a samar da wani tsari mai ƙarfi. Akwai shi ba babu ba, sai dai watakila ba a kyautata amfani da shi. Ai muna da gidan gajiyayyu. Galibi idan aka yi maganar gajiyayyu, ai ana nufin masu shekaru ne wanda sun gaji, suna buƙata a ba su dukkanin kulawa, suna buƙata a ɗebe musu kewa, suna buƙatar a ɗora su a aikin alkhairi, suna buƙatar a koya musu addini. Idan kuma za mu iya, ba wani abu ne da zai gagara. Masu iliminmu in suka haɗu da masu sarautanmu da masu hukuncinmu, za a iya fitar da wani tsari mai kyau mai banƙayi, kamar yadda za mu gani a ƙasashen waje, tare da cewa su a ƙasashen waje kamar gidan gajiyayyun wani zubin yana neman ya zama kamar kurkuku. Idan iyayen mutum suka ishe shi sai ya tattara ya kai su can. To mu a musulunci ba haka bane, suna buƙatar a kula da su kulawa ta musamman domin izamto sun ƙarƙare rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi, domin su ma wani ɓangare ne na al'umma, kuma ana buƙatar goge wasu, kuma ana buƙatar su ma a faranta musu rai yadda za su koma ga Allah lami lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, yanzu za mu tashi mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙananan yara, wanda wannan shi ma wani babi ne mai zaman kansa wanda za mu ga manza Allah sallallahu alaihi wasallam yana kula da shi. Yara suna buƙatar kulawa, suna da rauni, suna buƙatar a ba su lokaci, suna buƙatar a sa ido a kansu. To manzo sallam yana matuƙar son yara, baya daga cikin waɗanda suke ganin yara nauyi ne, yara za su zo su tauye maka arzikinka. Domin mun samu kanmu a yanayin da wasu suke ganin yaran ma in sun taru, ya za ka yi ka biya kuɗin makaranta, ya za ka yi kai kaza. To a wurin Allah ba haka ba ne. Kowane yaro yana zuwa da arzikinsa. Tabbas ba a ce ka haifi abin da ba za ka iya ba. To amma jin cewa kamar kai ɗin kai ne za ka azurta su, wannan tunanin shi aka hana mu. Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Da ku da su duk mu muke azurta su. Sayyidina Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya ga da yara da mata sun taho daga wani taron biki. Sai Annabi sallam ya tashi sai ya ce Allahumma antum man ahab min ahabbin nasi ilai, ya Allah waɗannan su ne cikin wanda suka fi soyuwa gare ni. Allahumma antum man ahabbin nasi ilayya, ya Allah wannan su ne wanda na fi so, ya Allah wannan su ne wanda na fi so. Hadisin Bukhari da Muslim. Domin da mace da yaro sun cancanta a kyautata musu. Su ne wani mudubi, fitila cikin al'umma, su ne za su gina gobe da jibi. Amma mazaje wanda suka girma su tasu ta ƙare. Shi yasa za mu ga daga cikin yadda yake nuna soyayyarsa bayan addu'a da ya musu, kuma za mu ga yana kakaci da su, yana tsokana su, yana musu wasa. Ummu Khalid bintu Khalid tana cewa an zo wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam da wasu tufafi, a ciki akwai wata riga baka. Sai yake cewa man tarawna naksuha hadhihi khamisa, wa kuke gani a cikin yara za mu sawa wannan rigar? Fa uskital qaumu, sai mutane sai suka yi shiru, mutane suka yi shiru. Sai Annabi sallam ya ce ituni bi Ummi Khalid, ya ce a kawo mun Ummu Khalid. Da aka zo da ita, sai da kansa sai ya sa mata wannan rigar. Sai yake kallon gashi ga wani zane a jikin rigar. Sai yake cewa Ummu Khalid hadha sana, ya Ummu Khalid hadha sana. Malamai suka ce sana Da yaren Habasha, ma'ana wannan abu ne mai kyau, kamar wannan yayi miki kyau, wannan yayi kyau. Ita wannan Ummu Khalid ɗin tifla ce saghira, yarinya ce 'yar ƙarama. Sun taho tare da iyalanta daga hijirar da aka yi zuwa Habasha, sai suka biyo ragowar sahabbai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake tsokanarta, yake mata muda'aba da irin yaren da ita za ta fahimta. Kalli yanayin yadda to yara suna buƙatar kyautayi. An samu a cikin attajiranmu na garin nan wanda suke ɗinka tufafi masu tarin yawa duk shekara su raba wa mabukata. To abin sha'awa ne a ce yara sun samu wannan gatan cikin al'umma, musamman irin yaran da suke tafiya jiki duk a ɓaɓɓarke. Abin sha'awa ne a ce an samar da tsarin da za a sa wa mutum kaza, mutum 1000 takalmi. Almajirai makaranta Alƙur'ani da suke yawo babu takalmi. Duka muna da dukiyar, amma tsarin ne shine damuwar, kuma in muka ƙoƙarta za mu iya insha Allahu ta'ala. To ana so a dinga tausasa wa yaro, a mu'amalance shi da tausasawa, kada a zafafa mai, a kausasa mai. Shi yasa muka ga lokacin da Nana Ghamidiyya, Allah ya ji kanta da rahma ya yadda da ita, ta zo da wannan yaron nata ta haife shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta yi ta koma ta shayar da shi, saboda yana da haƙƙin a bashi wannan kulawar. A ce kawai saboda san a tsaye da haƙƙin Allah a kashe uwa, yaron kuma waye zai kula da shi? Annabi sallam ba shi da wannan ƙiƙasar. Shi yasa a za mu ga tun farko ma da ta ce tana da ciki, sai bai ce a je a zubar da ciki ba. Ina wanda suke yin baɗala suka mai da zub da ciki ya zamto al'ada? Ina wanda ta hanyar halaliya amma suka mai da zub da ciki ya zamto al'ada? Duka wannan yana cikin ɗabi'un kafirai, yana cikin ɗabi'un da ya wajaba mu nesanta kawukan mu ga barin. Saboda me? Kamar muna yi wa Allah shishigi, muna cewa mu ba ma son kyautar, kuma baka sani ba, ta iya yiwa wanda zai ji kan naka ma baka haife shi ba. To yayin da ka yanke wa kanka, kamar ka yanke wa kanka rahmar Allah ne maɗaukakin sarki. Yara ana buƙata a tausasa musu. Annabi sallam ya kasance, in ji Sayyidina Anas, mafi kyawun mutane ɗabi'a. Ya ce ina da wani ɗan uwa sunansa Abu Umair. Ya ce ya kasance yana da wani. To ‘yan uwa masu albarka, nan zan dasa aya, lokaci ya yi halinsa, sai mu tara a shiri na gaba insha Allah don ɗorawa akan jan yara a jika da yin wasa da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey.